بسم الله الرحمن الرحيم.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. A yau 13 ga watan Zulqa'ida, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1439, a wanda kuma yake daidai da 27 ga watan 7 miladiya ta 2018, a wannan majalisi wadda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan kuma shine majalisinmu a cikin tafsirin wannan sura na 144, inda muka kwana akan aya ta 197, wanda kuma a cikinta muke, a nan kuma za mu tashi. Gabanin wannan akwai tunatarwa game da taimakon Sautul Haq wanda kuka saba bayarwa. Muna fatan 'yan uwa za su taimaka domin lokaci yayi wannan satin da kuma sati mai zuwa insha Allah. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya bada ikon taimakawa, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya a mizani, Allah subhanahu wata'ala ya fi mu yabawa. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب.
Allah subhanahu wata'ala ya ce alhajju ashhurun ma'lumat, lokacin aikin hajji watanni ne sanannu. Faman farada fihin alhajja, wanda duk ya wajabta wa kansa aikin hajji a cikinsu, fala rafatha, to babu saduwa da mata, wala fusuqa, babu fasikanci, wala jidala fil hajj, babu kuma jayayya a cikin aikin hajji. Wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah, kuma duk abin da kuka aikata na alkhairi Allah yana sane da shi. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa, kuma ku yi guzuri, mafi alkhairin guzuri shine taqwa. Wattaquni ya ulil albab.
Ku ji tsorona ya ku masu hankali. Mun fara tafsirin wannan aya, mun yi magana akan abin da ake kira da arrafath da kuma alfusuq da aljidal. Don magana akan waɗannan abubuwa da Allah subhanahu wata'ala ya haramta wa mai aikin hajji. Alfusuq ce shine fita daga biyar Allah subhanahu wata'ala, aikata dukkan wani abu na saban Allah, wanda a cikin wannan akwai aikata abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya haramta mai aikin hajji, ya haramta wa mai aikin hajji ya aikata, ko da kuwa abubuwan halal ne ga wanda ba cikin ihrami yake ba. Kasancewar an hana yin su a cikin aikin hajji, sai ya kasance aikata su shi ma fita ne daga biyar Allah. Sannan dukkan wasu laifuffuka da suka danganci saɓon Allah ta hanyar barin abin da Allah ya wajabta wa mutum ya aikata ko yin abin da ya haramta masa, waɗannan ma duk sun shiga cikin alfusuk. Aljidal, jayayya da musu wadda take za ta kai zuwa ga rigima da ɓacin rai, wataƙila ma har ta kai daga zage-zage ko ma abin da yake sama da haka, ko kuma jayayya da niyyar kore gaskiya ko watsi da gaskiya, duk wannan sun shiga cikin abin da aka hana a aikin hajji. To waɗannan abubuwa, abin da ya shafi alfusuq da aljidal, daman can an hana yin su, ko da ba mutum hajji yake yi ba, an hana shi abin da yake saɓan Allah ne, ya aikata abin da yake haramun ne. To menene hikimar da ta sa aka ware mai ihrami a nan, aka yi masa wani hani na musamman kan ya cewa kada ya yi fasikanci, tare da cewa wannan abu daman haramun ne, ko ba a ce kai ya yi ba, in yana cikin ihrami ai bai kamata ya yi ba. To amma kuma gashi a nan an kawo batun haramta masa wannan a lokacin da yake aikin hajji. Abin da ya kawo nan shine don a ƙarfafa maka cewa aikin hajji yana tasirantuwa yayin da mutum ya aikata fasikanci, wato ya aikata saɓan Allah yana cikin aikin hajji. Wannan yana yi wa aikin hajjin tasiri ta yadda mutum zai rage ladansa ko ma ya rasa ladansa gaba ɗaya, ko dai ya rasa ladansa gaba ɗaya, ko kuma a aikin da zai na saɓan Allah a cikin aikin hajji ya tauye ladansa. Kamar yana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man hajja wa lam yarfuth wa lam yafsuq, sannan ya ce raja'a ka yawma waladatu ummu. Wanda ya hajji ba tare da yayi abin da ya shafi batsa ba, ba tare da yayi fasikanci ba, to zai koma kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Ubangiji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya waɗannan sharuɗa guda biyu, wanda sai in sun tabbata ne sannan mutum zai samu wannan lada. Shikenan an kawo hani saboda an kawo hanin yin aikata laifi, saboda wannan aikata laifin zai yi tasiri a cikin wannan aiki nashi, kuma dan a nuna maka cewa ibada komin girmanta, duk girmanta, idan har za ta haɗu da saɓan Allah, to wannan saɓan Allah zai cutar da ibadar. Babu kuma ibadar da za ta zama cikakkiyar ibada sai ya zan a cikinta babu saɓan Allah. Mutum ya yi ya gama ba tare da ya saɓa wa Allah a ciki ba. Wannan shine hikimar da ta sa Ubangiji Subhanahu wata'ala ya nuna cewa abin nan hajji ba kada mutum ya aikata waɗannan abubuwa, domin in yana son Ubangiji ya kankare masa zunubansa, to sai ya guji aikata abin da yake saɓan Allah ne a cikin aikin hajji. Wannan ishara ce kamar yadda wancan hadisi da muka karanta, man hajja walam yarfuth walam yafsuq raja'a ka yawma waladatu ummuh, hadisi ne a cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu. Wannan ayar da wannan hadisin suna ƙara tabbatar mana da cewa zunubai suna rage kyawawan ayyuka ko ma su rushe su. Aikata zunubai na sanya kyawawan ayyuka su riƙa raguwa mutum yake yi, ko kuma su riƙa shafe masa, kamar yadda aka san cewa annal hasanat tamhu sayyi'at. An san cewa aikata kyawawan ayyuka yana tasiri wajen kawar da mummunan aiki. Wa atbi sayyi'ata alhasanata tamhuha, wace ka bibi mummunan aiki da kyakkyawa, sai kyakkyawan ya goge wannan. To haka nan yadda kyakkyawa Yake goge mummuna, to haka nan shi ma mummunan yana yin tasiri a cikin kyakkyawan. Idan mutum yana ibada, a cikin ibadar yana hada da saban Allah, to saban Allah yana rage wa ibadar ƙarfi. Kamar hajji da aka ce za ta wanke wa mutum zunubinsa, in ta haɗu da saban Allah sai ta yi rauni, wani ibada sai ta yi rauni. Idan ta yi rauni, to ba za ta iya wato gwabzawa da zunubansa ba, musamman ma in yana da manya-manyan laifuka. Saboda haka ba za iya kankare masa laifuffukansa ba. Kuma wannan yana nuna mana cewa zunubai da za a haɗa su da ayyukan ibada, wanda za a haɗa su da aiki na ƙwarai, sun fi muni sama da zunuban da suke zalla. Wato kana yin wani aiki na ibada amma ka sako aikin laifi a cikinsa, to ya fi ka yi aikin laifin shi kaɗai, ya fi girma, ya fi muni a gurin Allah subhanahu wata'ala. Kamar shi wannan mai ihrami yana cikin ibada, ibada ce yake yi, to in ya shigo da saɓon Allah a cikin wannan ibadar, to saɓon Allah da zai a cikin wannan ibadar sai ya fi muni sama da a ce ya yi shi a wajen ibadar ba tare da haɗa shi da ibadar ba. Kamar mutumin da yake azumi, mutumin da yake azumi yana cikin wata ibada, an hana mutum ya yi ƙarya ko ya zagi ɗan uwansa, sawa'un azumi ke ko ba azumi ke ba. Amma idan yana azumi sai wani hani na musamman ya zo cewa ko zagin ka aka yi karama, saboda mai kakka gaure ibadar ka da wani abu na saɓan Allah. Saboda idan kana wannan aikin, to wani matsayi ne kake samu a gurin Allah, to da zarar ka shigo da saɓan Allah, to saɓan Allah sai ya fi muni a nan, sai ya fi muni a nan. Saboda haka mutumin da yake azumi ko mutumin da yake ayyukan alkhairi amma cikin aikin alkhairi din sai yake sa saɓan Allah a ciki, aiki ne yake mai na alkhairi, aiki ne na taimako, amma kuma a cikin aikin taimako din sai ya shigar da saɓan Allah. Kamar mu ce mutum ne ya fito da dukiyarsa don ya taimaka wa mabukata, amma a wajen taimaka wa mabukata din sai yake cin mutuncinsu, sai yake hantara su da wulaƙanta su. Kaga asali ya fito da wani aikin alkhairi amma ya haɗa shi da abin da yake aiki ne mummuna, yana bashi yana zagin shi, ya ɗauka yana bashi amma ɗura masa ashar. Kaga sibabul muslimi fusuq. Saboda wannan sai ya fi muni sama da a ce haka kawai ya sha iska ya zage shi, saboda me? Ya haɗa ibadarsa da aikata haram, sai ta zan tafi muni sama da a ce ita tsurarta ce, saɓan Allah tsuransa ne ya yi shi ba tare da abin nan ba. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya keɓance hajji ya yi wannan hani, saboda hajji kwanakinsa suna da yawa. Za mu iya cewa me yasa Ubangiji subhanahu wata'ala bai ce kada mu yi wannan a sallah ba? Mai ce in kana sallah la jidala wala fusuqa fi salah, shi bai yasa ba a faɗa haka ba? To shi aikin hajji kwanaki ne, ba abu ne da za ka yi shi nan take ka gama ba. Amma ita sallah tana da wato ɗan takaitaccen lokaci ne. Mutum daidai rashin haƙuri ya bari ya gama sallan mana, in ma me za a yi da shi ya ce yana cikin sallah zai shigo da rigima. Ba wai dan aikin hajji ya fi girma ba shi yasa aka keɓance shi da hana fasikanci a ciki ko saɓan Allah, a'a, saboda shi kwanaki ne da yawa, sannan kuma mazinna ce, akwai yiwuwar guri ne da akwai yiwuwar a samu wannan, saboda guri ne matattara na jama'a, ka zo na zo, ta yi wani ya taka ka, ta yi wani ya maka kallon da baka yadda da shi ba, ko kuma a wani zuciyarsa ta riya masa wani abu ya ga kayan wani ya ɗauke ko ya yi sata. Duk guri ne da hakan za ta iya faruwa. Saɓanin sallah, sallah duk tsaye kuke kyam, kowai an ce kakkai. To kaga in mutum ba ya kai wato matuƙa wajen zama mugu ba, me zai kai shi yana sallah ya yi sata? Ba za a rasa ba, yadda duniyar nan ta bacci za a rasa ba. Za a iya samu yana sallah ya sani. To amma wannan sai ya kai matuƙa. Kuma barayin suna yin sata amma ba sa shigowa masalla, ko in sun shigo ma su fita suke yi, su yi satar takalmi su gudu, ko su yi satar kayan abin hawa. Allah ya tona musu asiri. To amma dai ana tsakiyar sallah yana cikin sahu, ba kasafai hakan takan faru ba. Saboda haka kaga ba buƙatar sai an yi tambihi akan wannan, saboda da wahala da wahala fil ghalib la yaqtarinu ma'aha muharram.
Da wuya a samu haramun ya haɗu da sallah. To amma da za a samu wani ya aikata haram kuma yana cikin sallah, to sai ya fi girma wannan haramun sama da ya yi shi ba yana sallah ba, sama da ya yi shi ba a cikin sallah ba. Wannan shine abin da ayar za ta ba mu, za ta nuna mana. Shi yasa aka yi hani na musamman akan cewa kada a yi waɗannan laifuffuka a cikin aikin hajji. A cikin ayar za mu ga akwai balaga, akwai balagatul ijaz. Wato a nan za mu ga akwai inda ya kamata a tunaninmu ko lamiri aka kawo ya wadatar, amma sai aka kawo sunan ƙarara, aka ce alhajju ashhurun ma'lumat, sai aka ce faman farada fihinna alhajja, aka kuma sake maimaita hajjin, wala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajji. Wataƙila wani ya ce to ai da dama'ir aka kawo, alhajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihi, faman faradahu fihi, faman faradahu ay farada alhajja fihinna fala rafatha wala fusuqa wala jidala fihi. Ana kawo wannan a ce to ai wannan ma zai isar, me yasa aka yi ta maimaita alhajj a cikin aya har wajen sau uku? Alhajju, sannan alhajja, sannan kuma hajji, do a cikin aya ɗaya. To abin da yake ciki a nan, kowace hajji a gurin za ka ga abin da ake nufi da shi daban. Alhajju ta farko ana nufin zamanul hajji, ana nufin lokacin hajji. Kaga a nan lokacin ake nufi, kamar da kake cewa albardu shaharan, ce sanyi wata biyu ne, kana nufin lokacin sanyi. Kaga alhajju ta farko ana nufin lokacin hajji, hajji ta biyu ana nufin shi kansa aikin hajjin, shi kansa nusuk din. Sannan hajji ta uku kuma da aka faɗa ana nufin lokaci, abin ana nufin ranakunsa, ana nufin ko kuma ana nufin guraren da ake hajji. Fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajji, anan ya ƙunshi zaman, ya ƙunshi makan duka, ya ƙunshi lokaci, ya ƙunshi gurin da ake aikin hajjin. Saboda kaga kalmar alhajji ta ƙarshe ta fi gamewa duka. Ta farko tana nufin lokaci, ta biyu tana nufin aiki, ta uku kuma tana ɗauke da ma'anar az-zamanu wal makan ɗin, shine al-ardul haram da sauran guraren da ake hajji. To babu ayyukan waɗannan abubuwa a lokacin da ake aikin hajjin da kuma gurin da ake aikin hajjin. Kaga kowace a nan tana cin gashin kanta, ba zai yiwu a cire ta ba a ce ‘yar uwarta ta wakilce ta. Saboda kowace kalma a nan ta zo ne don ta isar da saƙonta. Kaga a Alƙur'ani za ka samu irin wannan balaga, babu wanda yake iya magana ƙunshi irin wannan balaga in ba Alƙur'ani ba. Allah ce ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Abinda duk kuka aikata na alkhairi, duk abinda kuka aikata na alkhairi Allah yana sane da shi. Bayan Allah subhanahu wataala ya yi maganar abubuwan da ya hana, sai kuma ya kawo kwaɗaitarwa akan ayyukan alkhairi. Wato idan baka, wato in baka siffantu da mummuna ba, to yi ƙoƙari kuma ka siffantu da kishiyoyin munanan ayyuka, su ne kyawawan ayyuka. Wato ba buƙatar ake yi kawai ka bar munana ba kai kuma baka yi kyakkyawa ba. So ake in ka bar mummuna to ka yi kyakkyawa. Saboda haka sai aka yi hani ga mummuna, sai kuma aka kawo batun kyakkyawa. Kamar Allah cewa yi kada ku yi abin da na hana ku, ku aikata alkhairi. Duk abin da kuka aikata na alkhairi Allah na sanar da shi. Saboda haka ya hana ka wani abu kuma ya umarce ka da wani abu, wanda yana nuna cewa yana da kyau mutum musulmi ya zan lokutansa yana cika su da abin da yake da'ar Ubangiji ce. Ko da bai aikata laifi ba a lokacin, to kai ya bar lokacin haka nan a wofi, babu wani aikin alkhairi da yake a ciki. Guje ma aikin da ba mai kyau ba baya hana ya nemi kuma aikata abu mai kyau, domin in ka guje mara kyau kuma ka zauna haka nan kai ba wannan ba, to ka nan ɗabi'a ce da bai kamata a samu mumini da ita ba. To shi yasa da Allah ya hana aiki mummuna sai kuma ya nuna cewa to ku yi aiki kyakkyawa, saboda in ba ku yi aiki kyakkyawan ba kuka bar lokacin haka nan, to kuma sai shaidan ya shigo da waswasi a cikin zuciyar mutane, ya ta sa masa saƙe-saƙen aikata abin da ba shi ɗin ne ba, abin da ba shi ne mai kyau ba. Duk wani laifi Yana farawa daga waswasi ne. Zuciya ce za ta fara saƙa wa mutum, sannan kuma mutum ya fara gamsuwa, sannan kuma ya fara samun ƙarfin wato niyya, sannan kuma sai ka ga ya gabaci wannan abu ya aikata shi. Haka abin yana farawa ne daga alwaswas. To shi yasa sai Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni cewa in ka bar mummunan aiki, to yi ƙoƙari ka yi alhasana, yi ƙoƙari ka yi kyakkyawa. Allah ce ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Don abin da kuka aikata na alkhairi Allah yana sane da shi. Min a nan littansisi alal umum, a nuna maka kowane abu na alkhairi ko ya yake. Min nan dan a nuna maka ba wani alheri ne guda ɗaya ake nufi ba, kowane abu wanda kake ganin alkhairi ne, ko mun kankantarsa in zaka iya yi kai. La tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, nabi ci kakkare na aikin alkhairi ko ya yake, ko ya yake, yi ƙoƙari kai. Saboda haka duk wata ibada da duk wani aikin alkhairi ya shiga cikin wannan magana. Wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Allah ce ya san wannan abun. Fadar ya san shi kamar ƙara faɗaitarwa ne akan kayi. Allah ce kayi duk abin da kai na san da shi. Wannan na san da shi din zai ƙara maka ƙarfin gwiwa, zai ƙara zaburar da kai cewa ashe abin nan da nake tunda Allah ya san da shi, to kuma haka Allah ba zai bar ni haka nan ba. Wa man ya'mal misqala dharratin khairan yara, ko mun kankantar sa sai Ubangiji ya nuna maka ladansa. To kuma musamman a waɗannan gurare masu daraja masu alfarma, kana Makka a cikin alharam inda yake da tsarki yake da daraja a gurin Allah subhanahu wata'ala. To kaga ashe guri ne da ya kamata ka ribaci shi wajen aikata alkhairi. Wataƙila abin da kai sakaci a baya ka bari a nan ka iya cike wannan gurbi, ka iya riskar abin da ka riga ya wuce ka a baya. Saboda haka mutum ya ribaci wannan zama na lokutan aikin hajji wajen sallolin nafilfilu, wajen azumi, wajen sadaka, wajen ɗawafi da sauran kyautatawa ta baki ko ta aikace. Kuma da Allah ya ce ya'lamuhu Allah, a nan akwai jan hankali zuwa ga ikhlasi, su zamana mutum ya yi don Allah, saboda abinda duk kai Allah yana sane da shi. Tunda yana sane da shi ya san me yasa ka yi. Ka yi ne don a yaba maka, ka yi ne don ka kwarzanta kanka, don a ce ka isa, don a ce wane yana iya yin abin da kowa zai iya yi ba, ko ka yi ne don Allah. To haka kaga in Allah ya san aikin da kake yi, ya fi kuma kowa sanin aikin da kake yi, wannan zai sa maka ƙarfin gwiwa kaga cewa aikin da za ka yi, ka yi ikhlasi, ba ka yi shi don wani ba. Sannan Allah ya ce wa tazawwadu, kuma ku yi guziri, fa inna khairaz zadi taqwa, lalle mafi alkhairin guziri shine taqwa. Anan Allah subhanahu wata'ala yana umarni bit tazawwud, mutum ya yi guziri saboda wannan tafiya da zai yi da aikin hajji. A cikin guzirin nan da zai yi, zai samu wadatuwa ga barin roƙon wasu ko neman taimako gurin wasu. Zai zama yana da sashen guzurinsa da har zai je ya dawo ba tare da ya miƙa hannu ba ko ya ƙanƙantar da muryarsa yana neman wasu su taimaka masa. Wanda wannan shi kuma cikar tawakkali ne ga Allah subhanahu wata'ala. Ka je wannan gurin zuciyarka kawai Allah ta dufa, har ka je ka dawo zuciyarka bata karkata zuwa ga wani mahaluki ba. To kaga wannan taimakawa aikin ibadar da ka je yi ne domin ya samu kamala. Saboda haka ku yi guziri yadda ba za ku roƙi wasu ba, ba za ku sa ido akan kayan wasu ba. Sannan kuma in kuka yi guziri, wataƙila in isasshen guziri kuka yi da zai ishe ku har ya yi rara, to kun ga za ku samu kuma damar aikata alkhairi a gurin ta hanyar ku taimaka ma wasu wanda ku suke buƙatar taimako a gurin. Kaga kayi guzurin da ka amfana da shi wajen aikinka na hajji na ibada, sannan kuma ka amfana da shi wajen ƙara ainihin asusunka na aikin alkhairi ta hanyar aiwatar da wani aikin alkhairi a wannan guri wanda yake da daraja sosai. Ka ƙara samun kusanci ga Allah Rabbil Alamin, Ubangijin talikai. To kaga wannan ma'anar guziri da wannan fassarar ana nufin guziri na abinci, guziri na kuɗi, Wanda dai zaka buƙata domin ka kiyaye lafiyarka, kuma bukatunka na zirga-zirga da sauran abubuwan da jikinka zai buƙata ka yi da su. Haka wannan zad shine zadul bulgha, wanda zai isa har ka je ka dawo. Da wannan fassara zai ɗauki wannan. Yana iya kuma ɗaukan ma'anar ku yi guzurin lahira. Fatazawwadu, ku yi guzuri na lahira ta hanyar yawan aikata alkhairi, tunda can baya Allah ce ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Abinda duk kuka yi na aikin alkhairi Allah yana sane da shi. Sai Allah yana sane da wannan, to kayi ƙoƙari kayi guzurin wannan aikin alkhairin da yawa. Sai zama wata zawwadu ana ƙara maka ƙaimi ne akan ka tashi kayi guzurin wannan aikin alkhairi din. Sai zamana kana tanadin zuwan ka lahira. Anan an kwatanta i'dadul musafir, tanadin da mai matafi zai yi na abin da zai riƙe a tafiyarsa, aka kwatanta shi da tanadin da mutum zai yi zuwa lahira. Saboda dukkanin abun biyu sunansu tafiya. A duniya, zuwan mu duniya a matafiya muke, a matafiya muke. Saboda mun zo ne za mu wuce, ba mun zo ne da niyyar zama ba. Kamar yadda can ma ka je ne ka iya biya wasu bukatunka ka baro ka da gidan garinku. To saboda sai aka kwatanta wannan guzurin da za ka yi na lahira da guzurin da kake saba yi in za ka yi tafiya. Saboda a nan tafiya kake yi zuwa ga Allah subhanahu wataala, to yi guzuri domin jiran lokacin mutuwa. Al'asha a cikin kasidar da ya yi na yaban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, a ciki ya ɗauko wata ma'ana da wannan aya ta zo da shi, ce idza anta lam tarhal bizadin min at-tuqa wa laqaita ba'da al-maut man qad tazawwada, ce nadimta ala alla takuna kamithlihi wa annaka lam tarsud bima kana arsada. Yace idan baka yi guzuri ba, idza anta lam tarhal bizadin min at-tuqa, idan baka yi tafiyar ka ba da wani guzuri na tsoron Allah, wala qaita ba'da al-maut man qad tazawwada, bayan an mutu kuma kuka ci karo da wanda ya zo wa Allah da guzurinsa, nadimta, to a nan sai ka shiga nadama cewa kai baka zama kamar sa ba. Wa annaka lam tarsul bima kana arsada, baka tsare wa kanka ka tara wa kanka abin da ya tara wa kansa ba. Nadamar kuma a wannan gurin ba za ta yi amfani ba. Saboda wata zawwadu a nan tana ɗaukan ma'ana biyu, tana ɗaukan azzad ad-dunyawi ko azzadul hissi, tana ɗaukan azzadul hissi, tana kuma ɗaukan azzadul ma'nawi, azzadul al-ukhrawi, zadul ma'ad, wato yin guziri ko dan wannan tafiya ta duniya ko kuma tafiyar ka zuwa lahira. Sannan Allah ya ce fa inna khairaz zadi taqwa. Wannan kamar ƙarin bayani ne, kamar tazil ne, ƙarin bayani ne cewa mafi alkhairin guziri shine taqwa. A ce taqwa ita ce mafi abin da yafi, wato yafi abin da yafi kamata matafiye guzuri da shi, shine ya guzuri da taqwa. Da taqwa ɗin nan tana nufin kiyaye dokokin Allah subhanahu wataala ta hanyar yin abin da ya umarni da barin abin da ya hana. Wannan shine ake cewa taqwa, domin ita ce za ta zama wato garkuwa tsakanin ka da fadawa cikin fushin Allah ko cikin azabar Allah. Saboda haka azzadul haqiqi, wato ana nuna maka cewa guzuri na haƙiƙa na tabbas shine guzurin da ba a nan kaɗai za ka more shi ba har a lahira. Wane guzuri ne in ka yi shi ba nan kaɗai zai maka amfani ba har a lahira? Shine takawa. Wannan shine guzuri na haƙiƙa wanda in ka yi shi shine zai kai ka ga jin daɗi na har abada, zai kai ka ga ni'ima ta har abada, zai kai ka gidan aljanna. Wanda ya bar wannan guzuri to shine wanda guzuri ya yanke masa, ba wanda guzurinsa na kuɗi da zai kai shi garinsu ko na kuɗin da zai ci abinci ya yankewa ba. Wannan na'am, a zahiri shi ake ganin guzurinsa ya yanke, amma ba wanda guzurinsa yake yankewa kamar wanda bai yi aikin tsoron Allah ba, bai yi aikin da'ar Ubangiji ba. Wannan shine wanda guzurinsa ya yankewa yayin da ya je wa Allah subhanahu wataala ba shi da komai tare da shi. Domin kuwa, domin shine zai kasa samun isa zuwa ga gidan masu tsoron Allah. Gidan masu tsoron Allah, gidan aljanna gida ne na waɗanda suka yi takawa. Da Allah cewa innal muttaqina fi jannatin wa nahar. Masu takawa su ne za su shiga aljanna su samu korama da Ubangiji subhanahu wataala ya tanada musu.
An ci ayar ta sauka tana magana akan wasu daga cikin alhazai waɗanda suke zuwa da ƙasar Yaman. Suna zuwa da ƙasar Yaman, amma sai su ƙi tahowa da guzuri da gangan, sai su zo su ce su baƙin Allah ne, tunda baƙin Allah ne, bakin da Allah ya tsaga ba zai hana mishi abinci ba. Saboda haka sai su shigo garin Makka ba wani abu tare da su, kuma ƙarshe sai su riƙa roƙon mutane, suna miƙa hannu suna cewa a taimaka musu, a ba su na Allah, alhalin sun ƙiwo guzuri a can. Su ce in an taɓa su, su ce mu mun dogara ga Allah ne, nahnu mutawakkiluna ala Allah, mu mun dogara ga Allah ne, saboda haka mun fito haka nan. To kun dogara ga Allah, ina me zuwa ka ce a taimaka maka? A sai ka zauna kuma ka ga abin ya zo ya same ka. Ka ce ka dogara ga Allah kuma ka zo kana roƙon mutane. To kaga akwai tufka da warwara. To sai ya kasance duk hajji, duk shekara za su cika Makka su zama ma mutane liability, a rasa yadda za a yi da su, duk inda suke suna tabara. To kaga wannan an ba kuma wai watakila dan ba su da shi ba, haka kawai sai suka fassara tawakkali shine ka fito haka nan ba komai a jikinka, kamar yadda Abu Hamid al-Ghazali, Allah ya ji kansa da gafara, cikin Ihya Ulumuddin yana faɗar yadda tawakkali na gaske yake. Shi ka shiga sahara ko ka shiga ƙungurumin daji ka yi sati 2, gajin da ba gari gaba ba gari baya, ka yi sati 2 ba guzirin komai a gurinka, haka kawai ka ainihin tare aradu da ka shiga, to wai kai ne mai tawakkali. To kaga wannan ba tawakkali bane, wannan tawakkuli ne. To waɗannan sun kasance suna shigowa, har ma da wata magana da suke faɗa suna cewa kaifa na hujju baitallahi wala yut'imuna, ya za mu je gidan Allah kuma ya ciyar da mu? Wato tunda dai gidansa ne, an san cewa bako zo gidanka ai ka bashi abinci. To ya za a ce Allah mun je gidansa, ba Baitullahi ake cewa ba, mun je ɗakin Allah kuma mu je mu fito haka ne ya ciyar da mu? Saboda haka sai suke zuwa, kafin su zo kayan jikinsu ma ƙwaya ɗaya za su zo da shi, kuma kun san tafiya ake yi, doguwar tafiya ce, za su sako kafin su zo kayan jikin diya da gargaje, diya yayyage. Saboda haka da an gan su ma sai a ta tausaya musu, don har ma ana kiransu at-tals. At-tals shine datti, wato saboda dattin jikinsu sun yi ƙura, ba su da kyan gani. To wannan kamannin nasu sai ya sa mutane ana tausayin su ana ba su. Imam al-Bukhari ya fitar daga Abdullahi dan Abbas yake cewa kana ahlul Yaman yahujjuna wa la yatazawwadun yaquluna nahnu al-mutawakkilun fa idza qadimu al-makkata sa'alu an-nas fa anzala Allah ta'ala fatazawwadu wa tazawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa. Abdullahi dan Abbas yake cewa mutanen Yaman sun riƙa zuwa hajji ba sa guzuri, suna cewa mu masu dogaro ne ga Allah. Idan suka zo maka kuma sai su riƙa roƙon mutane. To sai Allah ya saukar da wannan aya fa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Allah subhanahu wataala yayi ishara zuwa ga cewa kayi abin da zaka kiyaye mutuncinka, amma babban abin da zai kiyaye maka mutunci shine kiyaye dokar Allah, shine taqwa. Duk abin da zaka yi matuƙar babu taqwa to ba yadda za a yi mutuncinka ba zai zube ba. An san cewa yayin da mutum zai zan aikinsa ba ni ba ni ba ni ba ni da barace barace, mutunci na zubewa. To sai Allah yake gaya maka cewa ka nemi abin da zaka kare mutuncinka, amma fa ka sani babban abin da zai kare maka mutunci shine kiyaye dokokin Allah, shine takawa. Duk abin da zaka yi na kare mutuncinka matuƙar babu tsoron Allah a zuciyarka, to mutuncinka sai ya zube. In bai zube ba a nan duniya, zube a lahira. Domin a lahira Ubangiji subhanahu wataala zai tona asiri, yawma tubla sara'ir. In asiri ya tonu to mutunci kuma ya zube, ba za a ga mutunci ba. To saboda haka kamar Ubangiji yana ishara zuwa ga wannan cewa ku je ku yi guzuri mai, amma ku sani guzurin da ya fi kowanne wanda zai kare muku mutunci shine tsoron Allah. Kamar yadda Ubangiji subhanahu wataala yayi magana, wato Ubangiji yana irin wannan. Anan kun ga ya hada azad ad-dunyawi da kuma azadul ukhrawi, azadud dunyawi da azadul ukhrawi. Magana akan zad na duniya da zadul ma'ad, guziri na lahira, ya hada su guri guda Dan ya abin nan, kamar yadda a wajen sutura ya ce ya bani adama qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa risha, sai ce wa libasu taqwa zalika khair. Fa ashara ila libasaini, sai Allah ya nuna tufafi guda iri biyu, ce ya ku ƴaƴan adam, qad anzalna alaikum libasan, haƙiƙa mun saukar muku da tufafi, yuwari sawatikum, da suke rufe tsiraicinku, warisha, da kayan ado, ce wa libasu taqwa zalika khair, amma tufafin tsoron Allah wannan shi yafi alkhairi. Kaga yayi ishara zuwa ga tufafi guda biyu, tufar da zaka sa ka rufe tsiraicinka, to amma babban abin da zai rufe maka tsiraici shine tsoron Allah. Duk yadda zaka yi kwalliya ka rufe tsiraicinka a duniya, in dai baka da tsoron Allah to tsiraicin sai ya bayyana a lahira. Su Ubangiji sai ya haɗa maka duka guda biyun ya nuna maka, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya yi maganar rabin nan tafiya iri biyu a cikin ayoyi wato makusanta juna, ce wallazi khalaqa al-azwaja kullaha waja'ala lakum min al-fulki wal an'ami ma tarkabun litastawu ala zuhurihi thumma tadhkuru ni'matallahi alaykum idha stawaytum alayhi taqulu subhana alladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Kaga tafiya guda biyu Allah subhanahu wataala ya hada da tafiya ta nan duniya da kuma tafiya zuwa lahira, tafiye-tafiyenku na duniya da kuma tafiyar ku ta lahira, amma a cikin jerin ayoyi ɗaya. Ce wallazi khalaqal azwaja kullaha, wanda ya halicci dangogi na abubuwa biyu, namiji da mace gaba ɗaya, waja'ala lakum min al-fulki wal an'ami ma tarkabun, ya sanya muku daga jiragen ruwa da dabbobin ni'ima abin abubuwan da kuke hawa, litastawu ala zuhurihi, dan ku daidaita akan su, thumma tadhkuru ni'matallahi alaikum idha stawaytum alayhi, sannan ku tuna ni'imar Allah da ya yi muku. Thumma tadhkuru ni'mata rabbikum, na'am, thumma tadhkuru ni'mata rabbikum idha stawaytum alayhi, ku tuna ni'imar da ubangijinki ya muku yayin da za ku ka daidaita akan wannan abin hawa naku. Taqulu subhana rabbi subhana alladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin, ku ce tsarki ya tabbata ga wanda ya hore mana wannan abin hawa, ba mu kasance masu iya sarrafa shi ba. Ba dan Allah ya hore mana ba, to sarrafa wannan abu ba zai yiwu a wajenmu ba. Wa inna ila rabbina lamunqalibun, kuma lalle mu masu komawa ne zuwa ga ubangijinmu. Kaga a lokaci guda an yi maganar abin hawa da kake tafiye-tafiye da shi a duniya, sannan kuma da komawarka zuwa ga ubangiji. Kaga tafiya iri biyu a nan Ubangiji subhanahu wataala ya haɗa dan tafiyarka ta duniya ta tuna maka tafiyarka da babu komowa a cikinta, ita ce tafiya zuwa lahira. Allah ce wattaquni, kuma ku kiyaye dokokina, ku ji tsorona, ya ulil albab, ya ku masu hankula. Al-albab jam'u lub, al-lub shine al-aql, shine hankali. Anan Ubangiji subhanahu wata'ala yana kira zuwa ga kiyaye dokokinsa, ko yana nuna cewa kiyaye dokokinsa shine alamar hankali. Masu hankali su ne waɗanda suka san abin da Allah yake so su yi, abin da baya so su bari. Waɗanda su ne masu hankali. Yana nuna maka cewa a ahlul uqul salima, masu lafiyayyen hankali a cikin bayansa, su ne suka fi kowa ibada da tsoron Allah. Wanda duk ya fi kowa ibada da tsoron Allah, to wannan shi ya fi kowa hankali a cikin halittun Allah. Kuma hankula suna jagorar mutane zuwa ga sanin Allah da sanin shiriyar Allah da kuma tsoron Allah. Wanda ya yi watsi da hankalinsa, to wannan shine zaka samu yana bin soye-soyen zuciyarsa, kuma yana bin abin da yake shubha. Saboda me? Saboda ya wofintar da hankalinsa, baya aiki da shi. Wannan kuma yana nuna maka cewa dukkan wanda hankalinsa yayi abin da dukkan wanda takawarsa ta ragu, to hankalinsa ne ya ragu. Iya takawarka, iya hankalinka. Mutum da ba shi da takawa, to ba shi da hankali. Na'am.
ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من
Allah ce laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum, ba ku da laifi, babu laifi a gare ku ku nemi wata falala daga ubangijinku. Fa idza afattum min arafatin, idan kuka gangaro daga Arfa, fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram, to ku ambaci Allah a wurin nan da ake kira al-mash'ar al-haram. Wadhkuruhu kama hadakum, ku ambace shi kamar yadda ya shiryar da ku. Wa in kuntum min qablihi lamina ad-dallin, ko da yake da can gabanin haka kun kasance cikin batattu. Anan Ubangiji subhanahu wata'ala ya shiga maganar abin da ya shafi halatta neman wato arziki a lokacin da mutum yake aikin hajji, wato kasuwanci a lokacin aikin hajji, kuma ya yi bayanin cewa wannan baya rushe manufar aikin hajjin. Manufar aikin hajjin shine ka zo ka bauta wa Allah subhanahu wata'ala, ka yi wani ibadar dan shi. To kasancewar kuma ka haɗa da harkar kasuwanci a daidai lokacin, wannan baya rushe wannan manufa ta shari'a ta aikin hajji. Wannan dan a rushe abin da mushrikai a lokacin jahiliya suke da aƙidarsa na cewa mutumin da ya fito hajji to bai halatta ya yi kasuwanci ba, suna ganin wannan haramun ne. Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna wannan ba haka bane, cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya yalwata wa mutane, musamman a lokacin da za su haɗu a wannan guri, za su zo da garuruwa daban-daban. Babu laifi mutum ya zo ya samu wani abu na ganimar duniya, sannan kuma ya koma da ladansa gurin Allah, da ladansa zuwa garinsu, ya haɗa ya samu alganimatu wal ajr, ya samu ganima ta kasuwanci kuma ya samu, domin a guri ne da mutane sukan zo daga garuruwa, musamman a wancan lokacin, sukan zo da kayayyaki irin na ƙasashensu wanda ba za a samu ba sai a ƙasashensu, kuma za su zo su ga na wasu wanda za su yi sha'awa su saya. Saboda ka za ka zo da naka ka sayar, kuma za ka ga na wani ka yi sha'awa ka saya. To wannan wani abu ne wanda cikin ɗabi'a ta ɗan adam zai ga wani abin da zai ba shi sha'awa yana so, shi kuma wanda yake da shi zai so ya samu mai son abinsa ya sayar masa, sannan zai so ya sayi wani abu ya je inda babu shi ya sayar. Wani abu ne wanda Allah subhanahu wataala ya sanya a tare da ɗan adam yana son yin wannan, ba don kuma ba domin ya samu falala ta Ubangiji, shine arziki. To a lokacin jahiliya Larabawa suna halartar kasuwanni. Akwai kasuwar abin nan, kasuwar Zulmajaz, wanda duk kasuwanni ne. Akwai kasuwar Ukaz, akwai kuma Suqul Majanna, wanda dukkaninsu kasuwanni ne a nan cikin garin Makka. Sukan zo sukan yi kasuwanci a cikin waɗannan kasuwanni, amma in lokacin hajji ya zo, to duk wanda ya fito da niyyar hajji ya zo waɗannan kasuwanni, to ba zai kasuwanci ba. Kamar yadda Ibn Abbas yake gaya mana cewa bayan zuwan musulunci aka zo aka farlanta aikin hajji, sai sauran abin nan sahabbai sai suke ganin cewa to yanzu za su iya yin kasuwancin bayan gashi a jahiliya ma ba sa yi, to yanzu za su ci gaba da yin kasuwanci. To shine sai Allah subhanahu wataala ya saukar musu da wannan aya don ya nuna musu cewa abin ba haramun bane. Kamar yadda ya zo Ibn Abbas yana cewa kanat ukazu wa majanna, majanna bi fathil mim, wasu suna mata kisra su ce mijanna, amma yi mata fatha shi yafi yawa a cikin abin nan a gurin malamai. Majanna da kuma Zulmajaz, duk waɗannan kasuwanni ne a Makka tun a zamanin jahiliya suke ci. To lokacin da musulunci ya zo, ta'athamu an yataharrau an yattajiru fil mawasim, sai sahabbai suka riƙa jin kamar sun yi laifi in sun yi kasuwanci lokacin aikin hajji. Sai wannan aya ta sauka, laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum, ba ku da laifi ku nemi wata falala daga ubangijinku. Ai abin nan fi mausimil hajji. Ibnu Abbas yana ƙara fi mausimil hajji, ba lokacin aikin hajji. Haka shi mai ruwa yake cewa qara'aha Ibnu Abbas bi ziyadati fi mausimil hajj, laysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum fi mausimil hajj, ba ku da laifi ku nemi falalar ubangijinku a lokacin aikin hajji. Masana tarihi sun ce ita suqu Ukaz Ana buɗe ta ne a farkon Zulqa'ida, farkon watan Zulqa'ida akan buɗe abin nan, a yi kwana 20 ana cin wannan kasuwa. A nan ake sayar da abubuwa masu tsada, masu kyau, masu daraja. A lokacin ne ƙabilu suka zo su yi alfahari, a kowace ƙabila ta yi alfahari da kanta, ta faɗi irin abubuwa na matsayi da daraja da take da shi da ci gaban da take da shi. A lokacin mawaƙa kowa yake zuwa ya nuna gwanintarsa da ƙwarewarsa a fagen waƙa. Ita Suqu Ukaz ita ce mafi girman kasuwanni da Larabawa suke ci. Tana nan tsakanin Makka da Ta'ifa. Sannan daga nan in sun fita sun bar Suqu Ukaz, sai kuma su tafi Suqu Majanna da kuma kasuwar Zilmajaz, wanda su ma kasuwanni ne amma ba su kai waccan kasuwa ta farko girma ba. To tana yiwa sauran kwanakin na Zulqa'ida duk a nan ne suke kare su, tunda za su yi kwana 20 a Suqu Ukaz, sannan su zo waɗannan kasuwanni biyu su ƙarasa sauran kwanaki na Zulqa'ida, wato kwana 10. To shine sai musulunci da ya zo ya kawo aikin hajji, sai musulmi suke ganin to yanzu za su riƙa zuwa suna cin kasuwan nan alhalin suna mahajjata, gashi ko a jahiliya wanda yake da ihrami baya ci. To shine ayat ta sauka dan ta nuna musu cewa babu komai, duk wanda yake da buƙata yana iya zuwa ya ci wannan kasuwa ko da kuwa hajji ya zo. Akwai a cikin Sunan Abi Dawud ya rawaito hadisin Ubaid ibn Umair daga Abdullahi dan Abbas, yake cewa annan nasa fi awwal al-hajj kanu yatabaya'una bi Mina wa Arafa wa suqi Dhil Majaz wa mawasim al-hajj, fa khafu al-bai'a wa hum hurum. Da farko mutane sukan yi kasuwancin su a cikin waɗannan kasuwanni, sukan yi kasuwancin su a Mina da Arfa. To amma daga baya sai suke jin tsoron suna sanye da ihrami, ya dace su yi wannan kasuwanci. Sai Allah ya saukar da wannan aya, laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Ibnu Abbas, kamar yadda shi Ubaid ibn Umar yake cewa, kana yaqra'uha fil mushaf, yana karanta ta fadlan min rabbikum fi mawasimil hajji. A wata ruwaya da Ibnu Jarir at-Tabari da Ibnu Abi Hatim suka kawo daga Abdullahi dan Abbas, yake cewa la haraja alaikum, wato Allah yana cewa babu kunci gare ku ku yi saye da sayarwa fi shira'i wal bar'i qabla al-ihram wa ba'dahu, sawan kuna sanye da ihramin ku ko bayan kun sanya ihramin ku. A cikin wannan akwai sauƙaƙawa ga alhazai. A lokacin da mutum zai zo da kayan sayarwarsa, idan ya sayar to zai samu guzurin da zai yi aikin hajjinsa da shi ba tare da ya takura ba. Wataƙila guzurin ma har ya samu ribar da zai koma da ita garinsu. To kaga akwai sauwaƙawa ga su masu zuwa aikin hajji idan an ba su dama su yi wannan. Imamu Ahmad ya fitar da hadisi a cikin Musnad, hadisin Abu Umama Taimi, yake cewa ya faɗa wa Abdullahi dan Umar, yake ce masa, wato ya zo yana tambaya yana neman fatawa gurin Abdullahi dan Umar, yake cewa muna ɗaukan mutane haya akan dabbobinmu, wato daga garuruwansu za su zo hajji ba su da abin hawa, sai su ɗauko mu haya akan za su biya mu mu kawo su su yi hajji mu mayar da su garuruwansu. Haka sai su ɗauko su shata tun daga gari, daga Madina, a ɗauko mai raƙumi shata ko a ɗauko mai wani abin hawa. Yawanci raƙuma da suke amfani da su wajen ɗaukan mutane zuwa gari da gari. To sai yake cewa Abdullahi dan Umar, to mu mukan ɗauko mutane don mu kawo su hajji, sannan mun zo mu ma mukan ga to ai dama ce ma mai hajjin, to in mun yi tayi ce fa hal lana min hajj, in mun yi hajjin mu a lokacin tun daga abin da ya shigo da mu neman kuɗi ya kawo mu, to in mun yi hajjin tayi. To shine sai Abdullahi dan Umar yake ce masa, in kun zo ba da ku ake dawafi, kuna dawafi ba? Yace muna yi. Yace ba kuna zuwa Arafa ba? Yace muna zuwa. Yace ba kuna jifa ba, jifan jamarat? Yace muna yi. Yace kuma kuna aske kanku ba? Wato duk dai ayyukan da mai aji yake duk ba kuna yi ba? Yace duk muna yi. Ibnu Umar ya ce to wani mutum ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa irin wannan tambaya, Annabi bai ansa masa ba, sai ga Jibrilu ya sauka da wannan ayar, laisa alaikum junahun An tabtagu fadlan min rabbikum, ba laifi ku nemi falala daga ubangijinku. Saboda ka ba laifi dan mutum ya tafi aikin hajji da niyyar kuma in ya ga wani abu na kasuwanci ya taho da shi. Saboda haka 'yan kasuwa kar su ji komai in sun yi wannan. Ka je da kyawar dalarka, an gama ka kaso kayayyaki kuma ka auno. Wannan babu wani abu a ciki. Abinda ba a so ka je saboda wannan kawai, ce kawai ka tashi saboda wai ka samu biza. Akwai kuma abinda ake dan bayarwa alhazan nan, me ake ce masa? Dan guzu, kuɗin guzurin da ake bayarwa, ka dan ji wannan shekarar dan kauri. Saboda wannan kawai ka je ka biya aikin haji, to anan ne aka samu matsala. Amma in aikin hajji ne a gabanka, sai kuma ka jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya, to wannan babu matsala a cikinsa. Duk da cewa a cikin salaf, a cikin magabata, akwai wanda suke ganin ka yi hajjin ba tare da kasuwancin ba, ikhlasin ya fi cika, ba a samu wani abu ya yi turmitsetseniya da ikhlasin ka ba na aikin hajji. Akwai daga cikin magabata waɗanda suna da wannan. An tambayi Imamu Ahmad an tijarati fil hajj, ce ana iya yin kasuwanci a hajji? Sai ya ce minan nasi man yata'awwalu hadhihi al-aya fi bawasim al-hajj. Ya ce daga cikin mutane akwai wanda yake fassara wannan ayar cewa ana nufin a yi kasuwanci a hajji. Walakin, in ji Imam Ahmad, ya ce sai dai kuma law lam yakun ma'ahu tijara kana akhlas. Da zai tafi je ya dawo ba kasuwancin, to sai ya ikhlasin sai ya fi cika. Ba hanawa yayi ba, ya halatta, amma kuma yana ganin inda zaka haƙura ka je ka yi ka dawo ba kasuwancin, to ikhlasin sai ya fi cika. Saboda haka Allah subhanahu wataala da ya kawo sauƙi ga mahajjata, suna iya zuwa. To haka haɗuwar wani abu na lahira ya haɗu da wani abu na duniya baya cutarwa, matuƙar dai ba mutum ya tsantsanta wannan abun. Saboda kamar mutumin da ya fita jihadi, aka je aka samo ganima, aka bashi ya ji daɗi. In ya fita dan wannan ganimar, to jihadinsa ya lalace. Amma in ya fita sai kuma abin ya biyo baya, wannan babu komai, abin da ya samu ribar kafa ce. Saboda ladansa yana nan, kuma ya samu wani abu wanda zai amfana da shi a nan duniya. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure, Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.